Al'ada wata aba ce wacce ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma. To a sakamakon yadda da dama daga cikin ƙananan yaranmu masu tasowa sukan yi burus da al'adunsu, hakan ya sa wasu daga cikin makarantun firamare kan koyar da waɗannan ƙananan yara mahimmancin al'ada, kamar yadda a ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata wata makaranta mai suna Nuhu Bamalli Demonstration, makarantar da aka fi sani da LEA Primary School, Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna, suka ware wata rana inda suka gudanar da taro domin al'ada. To shirin Gari Ya Waye mun halarci wannan makaranta, ga kuma yadda ɗaya daga cikin manyan baƙi wanda ya halarci wannan taro na ranar al'ada mai suna Malam Aminu Sani ya tashi ya gudanar da jawabi akan mahimmancin wannan rana.
Wannan taro gaskiya taro ne wanda yake ƙarfafa menene danƙon zumunci, kuma tun a matakin firamare yara su san al'adunsu, su san harsunansu, su san irin yadda iyaye da kakanni suka yi rayuwa a shekaru aru-aru da suka wuce a baya. Ba ƙaramin mahimmanci yake da shi ba, domin wasu yaran ba su fahimtar al'adarsu ma sai a makaranta a irin wannan lokacin.
To daga bisani ne kuma waɗannan ƙananan yara suka tashi suka baje basiransu a bainar jama'a da karatuttuka daban-daban kamar haka.
On Monday, May 29, 2023, the newly elected governor of Kaduna State, Senator Uba Sani, encouraged its citizens not to lose hope, saying whether you voted him or not, he is a governor for all.
My name is Fatma Muhammad Sani. I feel great honor to be selected today on this great association combined in honor of the all students of Nuhu Bamalli Demonstration School, formerly Nuruddin Primary School, Tudun Wada, Kaduna South.
Bayan sun kammala yin karatuttuka ne suka tashi domin gabatar da raye-raye irin na al'ada na ƙabilu daban-daban kamar haka.
Tuna abincin da muka ji jiya a makaranta?
Eh, na tuna. Mun ci ɗan sululu wanda ya sha manja sosai da yaji. Me ya faru?
To wallahi manjan ne ya ɗiga min a riga, kuma na je gida na siya Omo na wanke, ya iya fita.
The governor has been working very well to see the issue end in the state. The governor promises to bring hope alive for those who has lost hope in the state. I am Zinat Abdulhakim.
Bayan kammala wannan taro muka keɓe wasu daga cikin waɗannan ƙananan yara inda muka ji ta bakinsu.
Zinat Abdulhakim, ina jin daɗi.
Ke a wani yare kika fito?
Yorubawa.
Bo ni Igbo ni?
Ó dùn ó sì lárinrin.
Faiza.
Ị na-anụ Igbo?
Igbo mana.
Haka su ma wasu daga cikin manyan baƙi da suka halarci wannan taro sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Sunana Hafsat Muhammad, kuma ni SSO ne, wato School Support Officer. To taro kam alhamdulillah, tunda an taɓo kowane ɓangare, kuma mu abin da dama muke so kowane yaro a sanyo shi ciki. Duk abin da ake, kowane yaro a sa shi a cikin abin da ake yi. To kuma kaga in ka lura na yarurruka ne kala-kala.
To daga ƙarshe muka keɓe shugabannin wannan makaranta.
Sunana Zainab Abbas, ni ce mataimakiyar shugaban wannan makaranta. Alhamdulillah, ina matuƙar farin ciki gaskiya. Mun gode ma Allah saboda akwai al'adu wanda baka ma san yadda suke gudanar da abubuwansu ba. Cikin ikon Allah, sanadin wannan abu da aka shirya, mun koyi sababbin abubuwa. Abin da ya fi burge ne da aka samu haɗin kai tsakanin yarurrukan daban-daban. Malaman sun haɗa hannu sun yi aiki tare da wayanda ba yarensu ba. Sun koyi sababbin al'ada a hannun al'adu a hannun mutane daban-daban. To wannan haɗin kan da aka samu na malamai gaskiya ya matukan faranta min rai, ya burge ni.
Sunana Khadija Dahiru. Ni ce shugaban wannan makaranta mai albarka, GBS Nuhu Bamalli Demonstration Primary School. Wato abin da ya jawo hankali na na yin haka saboda mu faɗakar da yara, mu fargar da su da su san al'adansu. Saboda zamani yana ta canzawa, kullum abubuwa sababbi suke shigo ma 'ya'yanmu.
Sai muka ga a matsayinmu na masu koyarwa, masu horar da wa'annan yara, ta ina za mu sanar da su al'adarsu? Kuma yanzu gwamnati ta zo da cewa a dinga musu karatun tarihi a makarantu. To in muka duba muka gani, karatun tarihi bai yiwuwa sai da al'ada. So kuma sannan akwai darasi mai zaman kanshi da ake koyar da yara wanda ake ce mishi culture. So ya za a yi su san wannan al'adar? Sai muna nuna musu ta hanyar shigansu, muna musu shi a zahiri. Umar talabijin ta DITV da irin goyon baya da kuke bamu a koda yaushe muka kira ku, a shirye kuke da ku zo mana. Wancan shekaran kun zo mana, wannan shekaran ma kun zo mana. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.